Za su shiga bala'i a filin alkiyama, Allah ya ƙyale kowa shekara 70,000 irin na lahira, ba a ce ma kowa komi ba. Har 'yan wuta sai sun zo suna addu'a, "Allahumma arihna walau ilan nar." Suna cewa, "Allah ka hutar da mu, ko da kai mu wuta ne mu a dai, ko da wuta ce a kai su," saboda bala'i da tashin hankali. Manzo Allah ne zai roki Allah da cewa ayi hisabi. Allah ya ce, "To an gama ya Rasulullah," sai ayi hisabi din. Ashe kaga ya ceci har kafirai, tunda sun tsawwala ko da wuta ce a kai su. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama iyakar amfani kenan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. To amma kaga sai ya ce, "Fa inni la ughni anki min Allah shay'a." Wannan babi ne na nizara. In ana gargaɗi kulle ƙofa ake yi, in kuma ana bushara sai a ji kamar kowa ya sha. Sai ka ji manzo Allah na cewa, "Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba." Kowa da kowa na aljanna na al'ummata zai shiga aljanna, duk daga alamomi ko kuma a ƙarshen duniya a lokacin tashin alkiyama. Fa yawma idin, ranar da za a ɗauke ƙasa a naɗe ta, ranar da za a niƙe duwatsu, waqa'atil waqi'a, shikenan kuma mai afkuwa ta riga ta afku. Qamatil qiyamatu, alqiyama ta tsaya. Wa in shaqqatis sama'u, sama ta kece, ta kekkece. Idan sama'un shaqqat, idan sama'un fatarat, lokacin za a bindige sama, sama za ta yi bindiga duk ta tsatsage. Fahiya, ita sama din, yawma idin, a wannan rana ta alkiyama, wahiya, za ta zanto mai rauni, wanda da tana da tsananin ƙarfi na ɗaukar mala'iku. Hadisin ingantacce, hadisin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ta idda sama'u, sama ta yi ƙugi, sama ta yi ƙara. Ya ce wala ha an ta'itta, kuma ya dace ta yi wannan ƙugi ɗin, ta yi wannan ƙara ɗin, saboda ma fiha mawdi'u arba asabi'a, babu wurin aza yatsu huɗu duk a faɗin sama inda ba wani mala'ika yana sujada ko yana ruku'i a wurin. Saboda haka ta cika, ta batse da mala'iku. Da haka in ta yi ƙara ta nauyi, ta cancanta ta yi wannan ƙarar ta nauyi. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa, to ranar alkiyama, ranar da sama za ta kyakkece, to kuma ta yi rauni, ba maganar ƙarfi na ɗaukar waɗannan nauyi na mala'iku. Wal malaku, su ko mala'iku a wannan lokaci, ani al mala'ikata, yana nufin mala'iku. An ce malak, wannan ma'arifa ta istigiraki ce, ana nufin dukkanin mala'iku. Ala arja'iha, suna a sasanin sama tun da ta kece ita. الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة
Har yanzu muna nan a cikin Suratul Haqqa, wanda jiya mun kwana aya ta 11 a cikin wannan sura ta Suratul Haqqa. Yau a cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi aya ta 12 a dai wannan sura ɗin. Jiya mun kwana inda Allah subhanahu wa ta'ala ke tuna ma kafuran Makka cewa su tuna ni'imar da ya yi masu ta tseratar da su daga ruwan dufana, ma'ana ta hanyar tseratar da iyayensu, domin lokacin da aka tseratar da uwayensu suna cikin tsatsan uwayen nasu, saboda haka tseratarwa ta haɗu har da su kenan. Sai Allah subhanahu wataala ya ce mun yi wannan linaj'alaha lakum tadhkira, dan mu sanya wannan abu da muka yi, wa hiya inja'ul mu'minina, shine tseratar da muminai, wa ihlakul kafirin, da halakar da kafirai da muka yi a ruwan dufana. Muka tseratar da muminai, muka durmuyar da kafirai. To mun yi wannan aiki ne don mu sanya ta tazkiratan, a matsayin wa'azi, lakum, gare ku, ya zama wa'azi. Wa ta'iyaha udnun wa'iya, udnun duk wata kunne, wa'iya mai kiyayewa, idan ta ji magana to ta'iyaha ta kiyaye wannan wa'azi don ya zanto izna. Ina abin da ake cewa in kunne ya ji, gangar jiki ta tsira, to shine ma'ana. Fa idza nufikha fi suri, idan aka yi busa a cikin ƙaho, nafkhatan wahida, watan busa wata ƙwara guda, lil fasli, ma'ana busa ta tashin alƙiyama. Ba an yi ta farko ta mutuwa, za a yi ta biyu wadda kowa da kowa, thumma nufikha fi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun fa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaalun. To idan aka yi wannan busa ta biyu ta tashi, lil fasli, domin rarrabewa da hukunci, bainal khala'iq, a tsakanin halittu. Wa hiya thaniyatu, ita ce busa ta biyu. Wa humilatil ardu, a wannan lokaci ne za a ɗauke ƙasa, wal jibalu, su ko duwar watsu, fadukkata, sai a darkake su, a niƙe su, dakkatan, niƙewa, wahidatan, guda, lokaci guda. Wa yas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. To shine za a sheƙe duwatsu, a niƙe su, a sheƙe, idan ba su ba mafaɗin su, duk daga alamomin ko kuma a ƙarshen duniya a lokacin tashin alƙiyama. Fa yawma idin, ranar da za a ɗauke ƙasa a naɗe ta, ranar da za a niƙe duwatsu, waƙa'atil waqi'a, shikenan kuma mai afkuwa ta riga ta afku. Qamatil qiyamatu, alƙiyama ta tsaya. Wa in shaqqatis sama'u, sama ta kece, ta kekkece. Idan sama'un shaqqat, idan sama'un fatarat, lokacin za a bindige sama, sama za ta yi bindiga duk ta tsatsage. Fahiya, ita sama din, yawma idin, a wannan rana ta alkiyama, wahiya, za ta zanto mai rauni, wanda da tana da tsananin ƙarfi na ɗaukar mala'iku. Hadisin ingantacce, hadisin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ta idda sama'u, sama ta yi ƙugi, sama ta yi ƙara. Ya ce wala ha an ta'itta, kuma ya dace ta yi wannan ƙugi ɗin, ta yi wannan ƙara ɗin, saboda ma fiha mawdi'u arba asabi'a, babu wurin aza yatsu huɗu duk a faɗin sama inda ba wani mala'ika yana sujada ko yana ruku'i a wurin. Saboda haka ta cika, ta batse da mala'iku. Da haka in ta yi ƙara ta nauyi, ta cancanta ta yi wannan ƙarar ta nauyi. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa to ranar alkiyama, ranar da sama za ta kyakkece, to kuma ta yi rauni, ba maganar ƙarfi na ɗaukar waɗannan nauyi na mala'iku. Wal malaku, su ko mala'iku a wannan lokaci, ani al mala'ikata, ina nufin mala'iku. An ce malak, wannan ma'arifa ta istigiraki ce, ana nufin dukkanin mala'iku. Ala arja'iha, suna a sasanin sama, tunda ta kece ita, ita ta yi bindiga. Don haka mala'ikun da ke cikinta, ala arja'iha, suna a sassaninta, dama da hagu, kudu da arewa na sama ɗin. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya, thamaniyatun, irgar takwas, minal mala'ikati, na mala'iku, yahmilu arsha rabbika, su ne ke ɗauke da al'arshin Ubangijinka, fawqahum, a saman waɗannan mala'ikun, Da ke sasanin sama ɗin, aw min sufufihim, ko ana nuhin sahu takwas na mala'iku, ba adadin kwana takwas ba. Duk ya zo a bisa saɓani, ko dai sahu takwas na mala'iku ko kuma adadin ƙwara takwas suke ɗauke da arusha rabbika, al'arshin Ubangijinka. Allahu akbar. Yawma idin, a wannan rana ta alkiyama, tu'raduna, dukkanin ku za a zo da ku. Tu'raduna, za a bijiro da dukkan bayan Allah gaba ɗai, tun daga na farko har na ƙarshe, za a tara su wuri ɗaya, lil hisabi, domin yin hisabi. Wanda ya aiki na ƙwarai ya ga sakamakon aiki na ƙwarai, Allah sanya Adamu. Wanda ya mugun aiki ya ga sakamakon mugun aiki. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. La takhfa minkum khafiyatun, khafiyatun, wata mai boyuwa, min as-sara'ir, na abin da ke cikin zukata, a wannan rana ta alkiyama, la takhfa, ba ta boyuwa. Bitta'i wal ya'i, ko la yakhfa minkum khafiyatun, ko la takhfa minkum khafiyatun, duk yana yi, ko dai la yakhfa ko la takhfa. Abin da yasa ba a kiyaye sai an ce la takhfa ba, saboda an samu aridi, an samu aridi tsakanin khafiyatun da takhfa. Domin ko da watan fa'ili ya zama mu'annas, to idan fi'ilin shi an samu wani abin da ya shiga tsakanin shi da tsakanin fa'ilin da fi'ilin, to watan jaza lahu wajhani suke cewa malaman li'irabi, fuska biyu ta larabci tana halatta gare, ko dai tadhkiri ko ta'anisi. Amma in ya zan fa'ili ya zan mubasharatan daga fi'ili sai shi, to idan fa'ilin ya zama mu'annas, dole fi'ilin shi ma ya zama mu'annas. Ina fatan an fahimta. Amma in an samu wani abu ya gilma tsakanin fi'ilin da fa'ilin, to ana iya ambaton shi, ana iya kiran shi da ta'anisi, ana iya kiran shi da taskiri, ko da ko fa'ilin ya zama mu'annas. Kun ga khafiyatun a matsayin a sifar mu'annas ne, ko ba ga ta'u ta'anisi nan ba? Kaga a sifar mu'annas ne. To amma tsakanin takhfa da khafiyatun ba minkum ta shiga tsakani ba? Kaga an samu ne abu ya shiga tsakanin fi'ili din da fa'ili din. Don haka yana halatta ya zama la yakhfa minkum khafiya ko la takhfa minkum khafiya. Ina fatan an fahimta. Misali, ko kai a tarkibinka ka iya cewa zahaba bil amsi Fatima, zahaba bil amsi Fatima, ko kuma raja'a bil amsi Fatima, jiya Fatima ta dawo. Kaga Fatimatu mu'annas ce, amma ka ce kuma raja'a, baka ce raja'at ba. Me yasa baka ce raja'at ba? Saboda an samu wani aridi, wani abin da ya shiga tsakanin Fatimatu da fa'ili da raja'a da an me fi'ili, an gilma bil amsi. Ina fatan an fahimta. To shi yasa yake jaza lahu wajhani, fuska biyu al irabi tana halatta gare shi. To shi yasa nan ma malaman qira'a sai suka ce bitta'i wal ya'i, ko dai la takhfa bitta'i kenan, la takhfa minkum khafiyatun. A wannan rana ta alkiyama ba wata ɓoyayya da take ɓoyuwa ga Allah. A nan duniya ba wata ɓoyu ga Allah ba, balantana gobe alkiyama. Sai dai a ranar alkiyama din bayan Allah ma, hatta sauran bayan Allah gaba ɗaya ma za su sani, saboda ranar alkiyama yawma tubulas sara'ir, rana ce da za a waɗe asirai, a ga asirin kowa. Allah ya muna luɗufi.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Allah subhanahu wata'ala ya ce to idan aka zo a filin alkiyama aka yi hisabi, kun ga idan aka yi hisabi za a danka ma kowa result ko? Misali an gama maka jarabawa, ba za a miƙa ma kowa sakamakon shi ba? To lokacin ne za a raba takardu.
Idan aka raba takardu, Allah subhanahu wataala ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, amma wanda yayi sa'a aka ba shi littafin shi a hannun daman shi, fa yaqulu, wannan maza kaga ga fa'u ta'jil, fa yaqul, take sai ya ce khitaban li jama'atihi, yana mai magana ga jama'ar shi, lima surra bihi, saboda abin da aka faranta mishi rai na ba shi littafin shi hannun dama. Allah kai muna arzikin haka, alfamma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sai ya ce ha um, ku karɓa, ku ansa, iqra'u kitabiya, don Allah ku karanta littafi na ku gani, ku karanta result ɗina, ku karanta littafi na ku gani. Ina fatar an fahimta. Sai ya ce ku karanta littafi na ku gani. Wannan al'adar ce ta biyo hannun duniya. Ko a yanzu zaka ga masu rubutun jarabawa na karatun zamani, duk wanda kaga yana hanzari yana zariya ya ba da result ɗin ne a gani, result ɗin ya yi kyau. Amma in result ɗin bai yi kyau ba, ko da an ce yawa ne result ya fito, in ya fito ya yake yanki, alhamdulillah, bai hanzarin nunawa. Amma duk wanda kaga yana yawo da file, wanda kalli result, menene? Ai result ɗina ne, duba a gani, buɗe ka gani, ina ga yayi kyau kenan. Ko ba ka ganin mutum na hanzarin nuna result ɗin shi, matuƙar ya san akwai matsala a result ɗin. Duk kaga yana hanzarin miƙawa, ba sai ka ce ba, inda ya san kai masoyin shi ne ko ɗan uwan shi ne, da ya gamu da kai kawai zai yi ƙoƙari ya me ya miƙa ma file ɗin da result ɗin shi yake cika, duba a gani. Yanzu lokacin social media fa, sai ma ya ɗora kowa ya gani. Amma inda ya samu F1, F9, anya yana ɗorawa a social media? Kaga ba zai ɗora ba. To shine ma'ana. To sai ya zo yana cewa ku karɓi littafi na, ku karanta ku gani, ku karanta ku gani. Inni zanantu anni mulaqin hisabiya, na gode ma Allah, dama alhamdulillah ni na tabbatar da zan gamu da hisabi na, shi yasa ban shantake ba, shi yasa ban saki jiki ba. Mun sha wannan bayani, duk lokacin da anna ko inna suka zo bayan zanna, yaƙini ne ba zato ba ne. Ko da yake lafazin ya zo da zanna, in dai anna ta biyo baya to yaƙini ne. Kaga ya ce me ya ce a nan? Sai ya ce inni zanantu anni, kaga ga anna ta zo bayan zanna, don haka yaƙini ne. Wani almujrimuna nara fa zannu annahum, zannu annahum, kaga ga anna ta zo bayan zanna, shi ma yaƙini ne. Wa zanna annahul firaqu, wa zanna anna, kaga ga anna ta biyo bayan zanna, shi ma menene? Yaƙini ne. To da irin nan ne, inni zanantu, haƙiƙa ni na tabbatar, anni mulaqin hisabiya, zan gamu da sakamakona, na san zan gamu da hisabi, shi yasa na yi ƙoƙari cikin taimakon Allah na yi aiki na ƙwarai. Yana ba da labarin cewa bai shantake a duniya ba, saboda galiban watan in barin shaidan da nafsu, duk wanda yake da imanin za a yi hisabi to ai ba zai shantake ba. Duk wanda ya san akwai ranar da za a yi awon aiki, akwai ranar da za a yi sakayya game da ayyuka, a yi binciken ayyukan mutum, to ai insha Allah ba zai mai ba, ba zai shantake abin da ya ga dama ba, ba zai zama duk abin da lauje yanko ciyawa ba ne, ba zai yadda da wannan ba. Abin da ke sa haka nan ajizanci na ɗan adam, sai mutum ya sha'afa, kila ma mutum ya kusan mancewa da za a yi hisabi, shi yasa sai kaga ya ɗan aikata, ya ɓarko wani mummuna aiki. Amma duk da haka, albarkacin musulunci, albarkacin imani, da kuma ya tuna cewa kai wannan aiki fa nawa za a mini, sai ga ya kama astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. To bambancin musulmi kenan da ba musulmi ba. Shi kafiri no going back, ba san da zai dawo ya tuna cewa akwai hisabi. Shi ko wani lokaci musulmi a ake cewa a sha ruwa ne a koma aiki, ko ba gane, wani lokaci zai dan rage ne haka, misali taɓa kiɗi taɓa karatu ne. To amma shi yasa sai ya biyo da istighfari. Shi da sai ya ce hakika na tabbatar da anni mulaqin hisabiya, lalle ni zan gamu da hisabina. Fa huwa fi ishatin, to wannan da aka ba littafin shi a hannun dama, lalle shi yana a cikin rayuwa radiyatin, wadda take yardadda, ai mardiyatin, wadda take Allah ya yarda da ita, ta yarda da sakamakon da Allah ya bata, shi ma Allah ya yarda da aikin da ta yi. Allah sanya da mu. Fi jannatin, sannan suna a cikin aljanna. Duk wanda ya zamo da irin wannan rayuwa yana a cikin aljanna aliyatin, madaukakiya. Qutufuha, ‘ya'yan icen aljanna din, daniya, makusanta ne da juna. Qutufuha daniya, ‘ya'yan icen aljanna din makusanta suke, ba su nesa, ba sai an hau tsari ba, ba sai an yi tabiri ba, an laƙe icce an rinƙa yi ana hawa an a'a.
Duk yanayin da mutum yake ciki, 'ya'yan icen suna daidai da shi. Shi na Alimamu Suyuɗi ya ce ya tanawalu halƙa'imu, in a tsaye kake a aljanna, akwai 'ya'yan icen da a daidai hannunka daga tsaye ɗin nan, miƙa hannu ɗaya za ka ka tsunka. Wal qa'idu, in ma a zaune kake, ba sai ka miƙe tsaye ba, akwai wanda a daidai da yadda kake a zaunen nan, miƙa hannu ɗaya za ka ka tsinka. Wal mubtaji'u, amma kwance, in kana kwance ma bisa gadon aljanna, akwai wanda ya kurkusa da kai inda ake kwancen, ba sai ka tashi zaune ba, balantana ka miƙe tsaye. Allahu akbar. Dan dai kada a wahala, an gama wahala a nan duniya, don dai kada a wahala, babu wahala lahira ga wanda ya samu rabon aljanna. Allah ya muna haka. Fa yuqalu lahum, sai a ce ma 'yan aljanna da halcan mala'iku, kulu, ku ci, washrabu, ku sha, cikin farin ciki da jin daɗi, ba wata wahala. Ba maganar a ci abincin aljanna a ce an ƙona baki saboda zafi. Ina fata an fahimta. Ba magana a zo shan ruwan aljanna a ce haƙora sun mace saboda me? San yayi yawa. Babu wannan aljanna, hani'an ne, daidai wa daida, a cikin farin ciki da jin daɗi. Bima aslaftum, kun samu wannan ni'ima ne albarkacin abin da kuka gabatar, fil ayyamil khaliyati, a cikin kwanukan da suka shuɗe, fid duniya, na duniya. Na'am.
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه، يا ليتها كانت القاضية، ما أغنى عني ماليه، هلك عني سلطانيه، خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه، إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
An gama bayani game da wanda ya samu littafin shi a hannun dama, zai je yana farin ciki, yana murna, yana ce ma 'yan uwan shi su karanta littafin shi su gani, su karɓa su karanta su gani. Allah subhanahu ta'ala ya ce kuma wanda ya samu littafin shi a hannun dama yana cikin rayuwa yardadda, sannan a cikin aljanna maɗaukakiya, kamar yadda aka yi bayani. To sai ɗaya ɓangaren na hannun hagu, Allah ya kare mu. Sai Allah subhanahu ta'ala ya ce wa amma man utiya kitabahu bi shimali, amma wanda aka bashi littafin shi a hannun hagun shi, Allah ya kare mu, fa yaqulu, shi kam cewa zai yi, ya laitani, wayyo ya kai conai, lam uta kitabiya, ina ma dai ba a bani littafi na ba, da ma ba a bashi littafin ba. Ya zan sauraro yake. Kun ga in saurare yake, mutum na saurare result ba a bashi ba, to yana da raja'in kila yayi abun ƙwarai. Amma daga ran da result ya fito aka danka mai, ya faɗi ma, kaga an yanke mai ƙauna kenan, ba sauran ƙauna. To shi yasa sai ya komo yana cewa kai cona, in ji shi, lam uta kitabiya, ina ma dai a ce ba a bani littafin nawa ba, walam adri ma hisabiya, ya zanto ban san menene hisabi na ba. Amma yanzu tunda an bashi littafi a hannun hagu, to ya san makomar shi wuta ce. Allah ta'ala ya kare mu. Ya laitaha, ina ma dai a ce mutuwa wadda yayi a duniya, in ji shi kenan, kanatil qadiya, idan an gama kenan. Wai mutuwar ce kafuri ke cewa ina ma dai a ce da ya mutu a duniya shikenan, ba wannan rana ba tashin, ya zan ya mutu shikenan. Game da wani mawaƙi yake cewa ko mutu ya huta. To ina ma dai haka din ne a ce ko mutu ya huta din. To ba hakan ba ne ba, wannan magana akwai gyara a cikin ta, ba ko mutu ya huta ba ne ba. A'a, ai kam wani in ya mutu bai huta ba, wani ne in ya mutu ya huta. Wani malami yana cewa walau anna idza mitna turikna lakana al-mautu rahata kulli hayy, walakinna idza mitna bu'ithna wa yas'alu rabbuna an kulli shay. Yace inda a ce in muka mutu za a ƙyale mu, ya ce to shikenan, lakana al-mautu rahata kulli hayyin, da ko mutuwa ta zama hutun kowa. Kaga kamar ya ji wannan mawaki zai faɗi wannan, tare da cewa waɗannan baitota sun riga waccan waƙa ta mawaki. Sai ya ce ina inda a ce in mun mutu za a ƙyale mu, ko mutu shikenan an tafi kenan ba tashi. Ya ce to lakana al-mautu rahata kulli hayy, da mutuwa ta zama hutun duk mai rai.
Yace walakin na idza mitna bu'ithna, sai da in mun mutu za a tashe mu. Ba kuma ta yawa kawai ba, wa yas'alu rabbuna an kulli shay, ubangijinmu zai tambayi kwai da kwarkwata. Ai ko kaga akwai tashin hankali. Yau ko mahaifinka aka ce zai tare ka ya maka bincike, ya binciki ayyukanka daga sanda ya haife ka zuwa girmanka, a ba ka sha. Shi da yake zahiri ɗaya ya sani yake aiki da ita, to ballantana alimu sirri wa akhfa subhanahu wa ta'ala. To ashe ka gani, to sai kafirin ya ce ya laita, ina ma dai a ce mutuwar da muka a duniya kanatil qadiyata, ta zanto ita ta yi hukunci tsakanina da rayuwata, shikenan ta riga ta hukunta rayuwata da mutuwa, ba san da zan rayu din. Ina ma dai abun ya zama haka, subhanallah. Ta zamo alqati'ata, mai yankewa, li hayati, ga rayuwata, bi Allah ub'atha, da cewa ba za a tashe ni ba, bi Allah ub'atha, cewa shikenan na mutun kenan ba za a tashe ni ba, in ji kafuri. Ma aghna anni maliya, yanzu gashi nan maliya, abin da na mallaka na dukiya da gidaje da motoci da duk abin da na mallaka na kaddarori, ma aghna anni, ba su wadatar da ni ba, ba su hana mini wannan tashi hankali da musibar shiga wuta ba. Halaka anni sultaniya, mulki ko wani ƙarfi da nake da shi ko dukiya ko wata alfarma wadda nake karyawa ba gaba don ta, halaka anni, yanzu ba ta ba ni, ta rabu da ni, babu ta, subhanallah. Shine quwwati wa hujjati, duk wani ƙarfi na da wani dalili nawa da nake yi da na ga dama, yanzu duk babu shi. Wa ha'u, wannan ha'i na kitabiya da hisabiya da maliya da sultaniya, dukkan shi ma musu ya ce lissakti, shi ake ce ma ha'u sakti kenan. An fahimci ma'ana. Khuduhu, sai Allah subhanahu ta'ala ya ce ma mala'iku ku kama shi. Sai a umurci mala'iku, sai mala'iku su ji umurni daga wajen Ubangiji subhanahu wata'ala da cewa khuduhu, mi kuke jira da shi? Ku danƙe shi. Khitabun li khazanati jahannam, wannan magana ce za a yi ma masu gadin wuta, wannan zabaniya, wannan alaiha 19, a ce ku kama shi, ku danƙe shi. Faghulluhu, ku tattara shi, ku mai kukumi, shine ijma'u yadaihi, ku haɗa hannayen shi biyu, ila unuqihi, ku haɗe da kai da wuya ne, game da ake magurun kaza, a ɗauko ƙafafu ko cinyoyi a sa wajen me, a sa a haɗe wurin waya a tungume. To haka nan ne za a yi, shine sai a haɗa hannayen shi ila unuqi, zuwa wuyan shi, fil gulli, a cikin ƙuƙumi. Allah ya kare mu. Thumma, sannan bayan kun mashi kukumi ɗin nan, salluhu, sai ku jefa shi aljahima, a cikin wuta, almuharriqata, wadda ke mai tsananin kuna. Adkhiluhu, shine ku shigar da shi, fil jahimi, a cikin wuta, shine aljahim. Thumma aljahima, thumma adkhiluhu aljahima. Sannan domin fi'ilin adkhilu yana neman maf'uli biyu ne. Adkhiluhu, wannan damiri ala mahallin nasbi yake, domin maf'ulun ne awwal. Aljahima sai ya zama maf'ulun thanin. Adkhiluhu jahima kenan. Thumma, sannan fi silsilatin zarwa 70 zira'an faslukuhu. Summa kuma faslukuhu, ku wurga shi, fi silsilatin, a cikin wata sarƙa, zaruha, wanda zira'in tsawonta, watan gabarta, noti guda na wannan sarƙar, 70 zira'an, kamu 70 ne. Kowane noti guda na sarƙar da za su sa shi su ja shi da ita zuwa wutar jahannama, kowane gaba guda na sarƙar zira'i 70 ne. Bi zira'il malaki, kuma da zira'in mala'ika, ba na mutane ba, da zira'i irin na mala'ika, subhanallah. Ai adkhiluhu fiha, ku shigar da shi a cikin wuta ɗin nan, ba da idkhalihin nara, bayan a cikin sarƙa din, bayan shigar da shi wuta din, kuma ku shigar da shi ko a sarƙar ko a cikin wuta din, a cikin sarƙa a daure. Subhanallah, Allah ya kare mu. Menene ya ja mishi wannan bala'i haka? Sai Allah ya ce innahu, haƙiƙa shi wannan bawa, kana, ya kasance, la yu'minu billahi, ya ƙi imani da Allah. Annabawan sun yi kira, sun yi wa'azin, sun yi kira, sun yi wa'azin, amma ya ƙi imani, ya ƙi imani billahi, da Allah, al'azimi, wanda yake mai girma.
ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون.
Allahu akbar.
Allah subhanahu wataala ya ce daga cikin abin da yayi, wala yahuddu, bayan la yu'minu billahi al-azimi, bai yi imani da Allah mai girma ba, sannan wala yahuddu, kuma bai kwadaitar ba, ala ta'amil miskin, a bisa ci da miskini. Ma'ana ko da shi bai da zarafin ciyarwar, to ya ja hankalin wanda ke da zarafin ne ya ciyar. Man dalla ala alkhairi ka fa'ili, ya hasali ma hanawa yake yi. Falaysa lahu al-yawma hahuna hamimun. To bisa ga waɗannan miyagun ayyuka da yayi, al-yawma, a yau, hahuna, a wannan wuri na alkiyama, laysa lahu hamimun, ba ya da wani makusanci ya tafi bihi, wanda zai amfana da shi, wanda zai kulla mishi wani abu, babu shi. Wala ta'amun, sannan ba ya da wani abinci, illa min gislinin, sai irin abin da ake ce ma abin nan da ake ba tumaki in aka rage abinci, ba kasari ba, in abintan mutane ko kuma jagwalgwalo, jagwalgwalo zai zan baya da wani abinci sai jagwalgwalo, ma'ana ƙazanta. Wala ta'amun illa min gislinin, bai da wani abinci sai na jagwalgwalo. Menene jagwalgwalo din? Sadidu ahlin nar, subhanallah, ruwan gyambo na yan wuta shine abincin, ruwan gyambo na yan wuta. To me ma yan wuta rauni ne har suka yi gyambo? Sai wasu malamai suka ce ruwan farjojen mazinata ne. Farjojen mazinata, mazansu da matansu, gabansu, al'aurarsu za ta rinka fidda wasu ruwa masu kauri, su ake masu sadid, irin ruwan ciwo ɗin nan, ruwan gyambon nan masu kauri, masu haɗe da jini da wani datti, masu kauri. To su ne za su rinka fita. To shi akko ne yan wuta wannan, kuma daga farjojen mazinata suke fita. Fa inna kuma masu mummunan wari. An ce saboda warin wannan gislin din har ta kai azabar wuta bata hana su jin warin ba, har sun komo suna ce ma masu gadin wuta su roƙa musu Allah a ɗauke musu warin na ya ishe su. Kaga ma'anar kenan ashe warin ya fi azabar muni, domin azabar bata ishe su ba, amma warin ya ishe su. Subhanallah. To shi dan wuta bai da wani abinci illa min gislini, sai daga wannan jagwalgwalan na ruwan gyambo na yan wuta, aw shajar.
تبصرون وما لا تبصرون. إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون. تنزيل من رب العالمين.
Fala uqsimu, Allah madaukin sarki ya ce ba sai na rantse ba. A wajen wasu malamai kenan. Wasu malamai suna ganin wannan laɗin za ta yi aiki. Kaga ai nafiya ce ko? Don haka ba sai na rantse ba, haka abin yake. An fahimci ma'ana. Wasu malaman tafsiri ko malaman ulumul Qur'an suka ce a'a, wannan laɗin za'ida ce, ma'anar shi fa uqsimu, ina rantsuwa. Cewa ba sai na rantse ba, ai wani wuri an rantsen, wani sura na an rantsen. Wa shamsi mecece? Wal laili mecece? Wa duha mecece? Was sama'i mecece? Fa wa rabbis sama'i menene? To rantsuwa to kuma ana cewa ba sai an rantse ba tunda an mata rantsuwar. Sai wasu suna ganin a'a, wagga laɗin za'ida ce kawai. To kuma watan gwanewar magana da yake Alkur'ani balarabe ne, dole yana al'adar Larabawa. Su Larabawa suna da gwanintar yare, gwanintar magana, har suna da wasu aka ce alhurufu za'ida, wasu haruffa na ƙari waɗanda suke ba su da ma'ana a maganar, amma ana ƙara su wurin furucinta. Shine nake cewa to ba ma Laraba ba, mu malam Bahaushe muna da wannan. Mu ko da yake gwaninta mu ba ta kai gwaninta Larabci ba, galiban Bahaushe yana da hurufu za'ida ne, shi kuma ta hanyar ƙila ƙasaita. Shi ƙila hurufu za'ida ɗin Bahaushe, alhurufu za'ida na magana na ƙasaita ne. Kamar yaya? Za ka ji in mai kuɗi ya ƙoshi da kuɗi, ko mai mulki ya ƙoshi da mulki, za ka ji ya ce a Yusuf. To da Allah me ma'ana a ɗin nan da ya ce? Na ce yauwa ba ƙasaita ba ce ba.
Kaga na hurufu za'ida ne wannan, ko mu malam Bahaushe muna da shi. Ka gani, sai a ƙara wani abu wanda bai da fasara. Sanda ka ce Muhammad, da Allah wannan am ɗin matsayin me take? A ina Musa? A ɗin na matsayin me take? Kawai ka ce ina Musa mana, amma sai ka ce wani a ina Musa. Kaga wannan ƙari ne kawai bai da fasara ina ga eh. To ashe kaga ko mu muna da wannan hurufu za'ida. To don haka irin ta ce nan ne, sai shi yasa za ku ga an ce za'ida za'ida, abu kaza za'ida ne, abu kaza ƙari ne. Duk da Imamu Suyuti ya ja numfashi ƙwarai, ya ce wasu malamai sun ce su ba su yadda a Alƙur'ani a ce akwai wani harafi da ƙari bai da ma'ana ba. Duk harafin da ya zo a Alƙur'ani yana da ma'ana. Suka shiga cikin wahala, kuma duk wani harafin da ake ganin na ƙari ne sai da suka bashi ma'anar tashi. Sai aka ce to sun yi ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi. To amma tun da dai shi Qur'ani balarabe ne, yana al'adar Larabawa, su kuma Larabawa suna da wannan alhurufu za'ida din, suna da wannan harufan da suke ƙari na magana. Ina ga ko bature yana da shi ko, wallahu alam. Akwai wani harafin da ake ma silent ko, wanda ba a faɗin shi wurin furuci, amma a rubutu akwai shi. Wannan duka kamar hurufu za'ida ne. Wannan al'ada magana duk akwai. Yawa, to su ne Alhaji Nasiru yana faɗa mana. To duk akwai irin waɗannan. To don haka nan sai wasu malamai suka ce laɗin nan za'ida ce, ma'anar shi fa'uqsimu. Allah ya ce ina rantsuwa, ina rantsuwa in ji Allah, bima tubsirun, da abin da kuke gani, minal makhluqati, na ababen halitta, wa ma la tubsirun, da abin da ba ku gani. Dama halittun haka suke tafiya kafaɗa da kafaɗa. Wasu halittun ana ganin su, wasu halittun ba a ganin su. Kuma ba sai ka je da nisa ba, a cikin kankama wasu halittun kai kana ganin su kai kankan, wasu halittun a jikinka suke ba a ganin su. Mun yadda ko? Yanzu kana ganin hannunka, ba halitta ba ce, amma kana ganin shi. In kai haka za ka ga hannunka ko? Za ka ga me? Ƙafarka. Za ka ga me? Cikinka. Za ka ga me? Wasu gaɓɓai na jikinka. Amma don Allah hankalinka fa, ko ba ka da shi? Kana da shi, amma kaga ba a ganin shi. Ma la tubsirun, ko a gane ba. A jikinka ke ba a ganin shi. Rayuwarka fa, numfashinka fa, ba a ganin shi. To ire-iren waɗannan, kai hatta idanunka ba sai dai a madubi ka gani, amma a karanka ga ba a ganin idanunka ai. Su lafiya, su ciwo, su ƙoshi, su ƙishirwa, duk kaga halittu ne misali da ake halitta maka, amma ba a ganin su ai. To duk ba a ganin, suna ɓoye, ka gani yawa. Amma ai su kaga ana iya sa scanning misali a gansu, amma babu wani abu da za a sa a auna hankali a gan shi. Ina fata na fahimta. Ba wani abu da za a sa a hasko a ce wani abu na hangen nesa wanda zai gano ma ga inda ranka yake, ga sifa ta baki ne ko fari, gajere ne ko mai tsawo. Rayuwarka baka san wannan ba, ko muhallin inda yake, ka gani, ko tunaninka shine hankalin. To shine Allah ya ce to ina rantsuwa da dukkan waɗannan halittu waɗanda ake gani, kuke gani, wa ma la tubsirun, da waɗanda ba ku gani, min ha daga halittun. Ai ma'anar ce bi kulli makhluqin, Allah yana rantsuwa da dukkan abin halitta. Menene jawabin rantsuwar? Kamar yadda sha bayani, aka yi rantsuwa akwai jawabul qasmi. Ko kai ka ce wallahi tallahi, za a saurara a ji me ya faru. Sai ka ce wallahi tallahi na bashi. Amma da ka ce wallahi tallahi kai shiru, magana ta cika. Amma sai in ka ce wallahi tallahi sai a yi shiru, sai ka ce na je. Ka kawo da jawabin rantsuwa, abin da kake nuni da rantsuwar da kai ka tahi, ko wallahi tallahi na yi. An fahimci mana, sai ka faɗi jawabin rantsuwa. To nan da Allah ya ce ina rantsuwa da abin da kuke gani na halitta da wanda ba ku gani, menene jawabin rantsuwa din? To ga jawabin rantsuwa din. Innahu, wannan hu ɗin nan damirun ne ya'udu ila alqur'ani, damiri ne da ya ma'ana Allah ya ce ina rantsuwa da abin da kuke gani da abin da ba ku gani. Innal qur'ana, sai aka ce innahu, maimakon zahirin suna sai aka kawo damiri aka ce hu. Innahu, lalle shi alqur'ani, laqaulun, wallahi zance, laqaulu rasulin, wallahi zance ne na babban manzonmu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, karimin, wanda yake mai girma. Manzon Allah babban manzo ne, babban manzo ne. Shi yasa galiban duk inda Allah ya ambaci sifar manzo ta risala, da na kira ake ambatonta, in ba kusan wuri ɗaya ba, nan ne kawai aka arrafa ta. Amma kusan duk inda ake faɗin rasulun ɗin nan za a ga na kira ce. Laqad ja'akum rasulun, rabbana wa ba'ath fihim rasulan. Ka gani, innahu laqawlu rasulin, duk da na kira ne. Wannan shi ake ce ma nakiratu ta'zimin.
Amma inda aka arrafa kamar wuri ɗaya ne, ina ga kun ya kai biyu, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fa ma ballagta risalatihi, ko ma ballagta risalatahu. Wannan kenan. Don haka wannan ana ce mashi nakiratu ta'zimin. Lalle shi Alqur'ani magana ce ta babban manzo namu, karimin, mai girma. Ai qalahu ko risalatan anillahi. Lalle wannan magana ta Alqur'ani da manzon Allah yayi, ya faɗe ta ne a matsayin sako daga Allah, ba maganar shi bace, wallahi maganar Allah ce. Shine jawabin rantsuwa din. Wa ma huwa bi qawli sha'irin. Sannan shi Alqur'ani ba maganar mawaki bace ba da suke ce manzon Allah sha'irun. Sai Allah ya ce a'a, Alqur'ani ma huwa bi qawli sha'irin, ba maganar mawaki bace ba. Qalilan, amma kaɗan ne, tu'minuna, kuke yin imani ma ƙwarai, kaɗan ne ƙwarai kuke yin imani. Wasu sun ce ma ɗin ita ma za'ida ce, wasu sun ce a'a, ma ɗin za'ida ce amma tufidu taqalila, tana amfanar da karanta kaɗan ɗin, ta'akidi ne ala taqlili ɗin, tufidu ta'akida, kamar ƙalilan ma ƙwarai, kaɗan ƙwarai. Kaga cewa ƙwarai an akka da ƙarancin ko an ƙarfafa ƙarancin da cewa ƙwarai ne, kaɗan ne ƙwarai. To shine wala bi qauli kahinin. Sannan wannan Alqur'ani har yanzu Allah yana rantsuwa da abin da kuke gani na halittu da waɗanda ba ku gani, cewa shi Alqur'ani la bi qauli kahinin, wallahi ba maganar boka bace. Qalilan, kaɗan ne ma ƙwarai, tadhakkarun, kuke wa astuwa. Bitta'i wal ya'i fil fi'laini, ko dai da ta a ce qalilan ma tu'minuna, qalilan ma tadhakkaruna, wal ya'i, ko da ya a ce qalilan ma yu'minuna, qalilan ma yadhakkaruna. Shine bitta'i wal ya'i fil fi'laini. Wa ma mazidatun, wa ma ita wannan ma din kamar yadda nace mazida ƙari ce, mu'akkidatun, mai ƙarfafawa, tana ƙarfafa taqlil ne, tu'akkidu taqlila din ne. An fahimci ma'ana. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa tanzilun min rabbil alamin, kuma lalle shi Alqur'ani abin saukarwa ne, ai munazzalun, tanzil watan daga fa'il ne, kamar maf'ul ne, taf'il ne. Don haka tanzilun, Alqur'ani abin saukarwa ne, min rabbil alamin, daga ubangijin talikai. Wa innahu latanzilu rabbil alamin, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin bilisanin arabiyyin mubin. Don haka shi Alqur'ani abin saukarwa ne daga min rabbil alamin, daga ubangijin talikai, wahdahu la sharika la.
ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين، فما منكم من أحد عنه حاجزين، وإنه لتذكرة للمتقين، وإنا لنعلم أن منكم مكذبين، وإنه لحسرة على الكافرين، وإنه لحق اليقين، فسبح باسم ربك العظيم.
Walau taqawwala alaina, Allahu akbar. Allah subhanahu wata'ala ya ce da a ce taqawwala nabiyyu alaina, annabi sallallahu alaihi wa sallama, a bisa taqdiri jadali, da za ta yi, balantana ba za ta yi ba. Manzo Allah ba zai kirkiri magana a raɗin kan shi jingina ma Allah ba, amma a bisa kaddarawa Allah subhanahu wataala ya ce da a ce zai kirkiri magana, zai faɗi wata magana alaina ya ce tamu ce, ya kirkiri ba'adal aqawili, wato ya kirkiri ko ya ambaci, ya furta wasu maganganu alaina a kan mu, ya ce mu muka ce a bisa ba mu ce ba, bi an ƙala anna ma lam naqulhu, shine ya faɗi abin da ba mu faɗa ba. Allah ya ce la akhadna minhu bil yamini.
Allah ya ce wallahi, kaga wannan lamul qasmi ne, la akhadna, wallahi da mun riƙe shi bil yamini, da ƙarfin mu, da mun yi riko minhu gare shi, mun riƙe shi bil yamini, da ƙarfin mu, shine bil quwwati, da ƙarfin mu, wal qudrati, da ikon mu, da mun danƙe shi. Subhanallah, da mun riƙe shi. Thumma laqata'na minhu alwatina, kuma da mun yanke matsarbabar shi. Matsarbaba shine wata jijiya na nan wadda ita ce tun daga wuya, daga ƙwaƙwalwa ta liƙu, ta sauka ga wuya, ta sauka har ga ƙashin baya, ta sauka har zuwa bayan duddugen ƙafa, wadda da an tsunke ta mutum ya tashi aiki. To ita ce alwatin, wannan dogo mai ƙarfi ɗin na haka, wadda da ta tsunke duk jinin jikin mutum zai zube, shikenan. Kuma an ce ba ta ɗunkuwa, ba aikinta. To Allah subhanahu wataala ya ce da a ce manzan Allah sallama zai faɗi maganar da hakan ta faru, to bale ba zai faɗi, bai faɗi ba sallallahu alaihi wasallama. Nan ma'anar shi ana tauna tsakuwa ne don a ba a ya tsoro. In dai za a kaddara cewa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zai faɗi wannan magana, to ga daga abin da zai faru, tare da cewa manzan Allah bai yin ba kuma ba zai yin ba, to wanda ba shi ba shi ko fa. Kamar kai ne mutum ya tara ɗiyanai da matan shi, ya ce wallahi duk wanda ya yi kaza, ni da kaina, a matsayin shi na mai mulki, ya ce duk wanda ya yi kaza aka kama shi cikin 'yan kaza, ni da kaina zan sa a ɗaure shi a bindige shi. An fahimci ma'ana? Don Allah haka ne ya dai faɗi ne, ina ga kuma ya yi ne don adalci, don ka a ce ya wari wasu ya musu wannan gargaɗin, bai haɗo har da me nashi ba. Ina fatan wannan ya yi daidai da irin cewar manzon Allah sallallahu alaihi ga Sayyida Fatima, ya ce ya bani Abdi Munafin saluni ma shi'tum fa inni la ugni ankum min Allah shay'a, ya Fatimatu binta Muhammadin salini min mali ma shi'tu fa inni la ugni anki min Allah shay'a. Ya ku ɗayan Abdu Munafin, a nan duniya ku tambaye ni abin da nake da shi in baku, ku sani ba zan iya muku wani amfani ba a lahira. Ya ke Fatimatu diyar Muhammadu, ƙoƙuwa kenan, Fatimatu bid'atun minni, ya ce ki tambaye ni abin da nake da shi a nan in baki, la uguni anki min Allah shay'a. Wannan babi ne na gargaɗi, amma ba sai da tuna Fatima ba, ba Banu Abdi Munafin ba. Har shedan sai ya rinka daga waya in manzo Allah na ceto, har shedan sai ya sa rai. To ceton da zai yi banonza, har shedan ya sa rai ake cewa manzo Allah bai yi. Duk wanda ya cece ka a lahira bai amfane ka ba. Amma kaga wannan babi ne na me? Na gargaɗi. Babi ne na wannan, yana cikin babi na nizara, gargaɗi. Shi yasa manzo Allah yake cewa, amma hakikanin al'amarin kam ai kam wanda manzo Allah zai amfana bai da iyaka yawa. Hasali ma babu wata halitta ta Allah wadda manzo Allah bai amfana da ita ba. Ko a lahira hatta 'yan wuta sai manzo Allah ya amfana da su, domin za su shiga bala'i a filin alkiyama. Allah ya ƙyale kowa shekara 70,000 irin na lahira, ba a ce ma kowa komi ba. Har 'yan wuta sai sun zo suna addu'a, Allahumma arihina walau ilan nar, suna cewa Allah ka hutar da mu ko da kai mu wuta ne mu a dai ko da wuta ce a kai su, saboda bala'i da tashin hankali. Manzo Allah ne zai roki Allah da cewa ayi hisabi. Allah ya ce to an gama ya Rasulullah, sai ayi hisabi din. Ashe kaga ya ceci har kafirai, tunda sun tsawwala ko da wuta ce a kai su. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama iyakar amfani kenan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To amma kaga sai ya ce fa inni la uguni anki min Allah shay'a. Wannan babi ne na nizara. In ana gargaɗi kulle ƙofa ake yi, in kuma ana bushara sai a ji kamar kowa ya sha. Sai ka ji manzo Allah na cewa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Kowa da kowa na aljanna na al'ummata zai shiga aljanna sai minkum min ahadin anhu hajizin. Sannan fa ma minkum min ahadin, ay fa ma minkum ahadun, wannan min din kamar ziyada ce ita ma. Babu wani ɗaya daga cikin ku hajizina, wasu da za su iya bashi kariya, za su iya ba da kariya anhu gare shi. Shine Imam Suyuti ya ce wa min a nan za'idatun, ka gani ƙari ce, amma lita akidin nafi, domin ƙarfafa korewar, ai babu wani ɗaya daga cikin ku kowane ne wanda zai zama mai ba da kariya. Allahu akbar. Mani'ina, wanda za su hana mu mishi wannan. To ashe kaga manzo Allah tunda aka ce manzo wanda ba shi ba min babu aula. To balantana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai gaya ma Allah abin da bai faɗi din ba. Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu shadidul quwa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wa innahu, kuma lalle shi alqur'ani, la tadhkiratun, wallahi wa'azi ne cikakke, amma lil muttaqin, ga masu tsoron Allah. Kaga wani wuri Allah ya ce ma alqur'ani shiriya ga hudan lil muttaqin, nan kuma an ce tadhkiratun lil muttaqina. Wani wuri shiriya ga masu tsoron Allah, Wani wuri kuma a nan an kirawo shi wa'azi ga waɗanda suke masu tsoron Allah. Allah sanya da mu. Wa inna, haƙiƙa mu, in ji Allah, Allah shi kaɗai yake, amma wannan nunul azama ake ce mashi, nuni na girma. Wa inna, haƙiƙa mu, in ji Allah, lana'lamu, wallahi mun sani a rigayayyen sanin mu, anna minkum mukaththibina, cewa lalle cikin ku za a samu masu ƙaryatawa. Ayyuhan nasu, ya ku mutane, lalle za a samu masu ƙaryatawa bil qur'ani, da alqur'ani, wa musaddiqina, kuma za a samu masu gaskatawa. Dama haka abin yake. Za a samu masu ƙaryatawa, su ne kafirai. Za a samu masu gaskatawa, su ne muminai. Wa innahu, kuma lalle shi alqur'ani, la hasratun, wallahi zai zama nadama, alal kafirin, ga kafurai, idza ra'aw thawabal musaddiqina, sanda za a je lahira kafurai su ga sakamakon waɗanda suka gaskata alqur'ani ya zo masu, wa iqabal mukaththibina, su ga azabar waɗanda suka ƙaryata bihi da alqur'ani. To a nan alqur'ani zai zama musu nadama, su yi da sun sani, da sun gaskata alqur'ani. Wa innahu, kuma lalle shi alqur'ani, la haqqul yaqini, wallahi tabbataccen sakankancewa ce, tabbataccen magana ce. Ai al yaqinul haqqu, yaqini ne magaskaci, yaqini ne tabbatacce. Fasabbih ya Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da ma dukkan musulmi mai sauraron wannan magana ta Allah, sabbih, ka tsarkake Allah, ka yi tasbihi, bismi rabbikal azimi, tare da sunan Ubangijinka wanda yake mai girma. Wannan ba ita ma za a dace, ai sabbih isma kawai, sabbih isma, ka tsarkake sunan Ubangiji. Aka ce bismi, wannan baɗin kamar ziyara ce ita ma, an fahimci ma'ana. Watan ka tsarkake bismi rabbikal azimi, ko kuma a'a, bismin ma gaba ɗaya ziyada ce, ma'anar shi fasabbihi rabbaka al'azima, ka tsarkake Ubangijinka wanda yake mai girma. Subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi.
بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع. للكافرين ليس له دافع. من الله ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا.
Mun ƙare Suratul Haqqa, za mu shiga sura ta gabanta, ita ce Suratul Ma'arij. Suratul Ma'arij, ita wannan sura an ambace ta da Suratul Ma'ariji saboda a cikin surar a farko farkonta akwai ambaton al-ma'arij, min Allahi dhil ma'arij. To sai aka ɗauko wannan al-ma'arij aka sanya mata suna da shi, Suratul Ma'arij, ma'ana suna mai ambaton kalmar al-ma'arij, shine liftas, a mahayai, lifta ta hawa shine ma'arij, liftoci na hawa da ake hawa. Suratul Ma'arij makkiyatun, ita wannan sura makkiya ce. Wa hiya 44 ayatan, ita wannan sura ayoyinta 44 ne. Sannan ta sauka a halin zaman Makka, ma'ana a shekara 13 na farkon manzanci. Tana farawa da bismillahir rahmanir rahim, da suna Allah mai rahama mai jin kai. Allah madauki sarki ya ce sa'ilun, wani mai addu'a, sa'ala, yayi addu'a, bi azabin, da saukar azaba, waqi'in, mai afkuwa, lil kafirina, mai afkuwa ga kafurai, wadda laysa lahu dafi'un, dafi'un, wani mai tunkuɗewa, laysa lahu, babu shiga wannan azaba da in ta zo ba mai tunkuɗe ta. Huwa an-Nadir ibn al-Harith, shine an-Nadir ibn al-Harith, Allah ya ƙara mishi la'ana. An fahimci mana, shine sanda manzon Allah sallama ya ba da labarin alkiyama, ya ba da labarin samuwar Allah da kadaituwar shi, sai yake cewa Allahumma in kana hadha huwa al min indika, ya Allah, in wannan magana da Muhammadu ya faɗi har wajenka haka take gaskiya ce, fa amtir alaina hijaratan minas sama, Allah kai muna ruwan duwatsu in dai gaskiya ne wannan magana da Muhammadu yake faɗi. Na'am. A ya ce ko kuma Allah awitina bi azabin alimin, ko Allah ka zo muna da azaba wadda take mai raɗaɗi. Wasu malaman asbabu kuma suka ce sanda manzo Allah ya ce man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, duk wanda nake ni shugaban shi ne, duk wanda ya da ni majibincin lamarin shi ne, to lallai ne ya yarda da sai na Aliyu ma shugaban shi ne.
Ya ce, "Ah, kaji Muhammadu don ya samu muna mishi biyayya, kuma yanzu ya fara ɗauko 'yan uwa ne su ma na jona su. Bayan shi kanshi kuma ya kaji ya ɗauko ƙani ne kuma ya ce cikin munafukai ɗin nan maƙiya sai na Ali." Sai kama ya sai yana cewa in dai wannan magana da manzan Allah sallallahu alaihi ya faɗi haka take, to Allah ya kai mishi a mishi ruwan azaba daga sama ko a saka mishi da azaba mai raɗaɗi. Nan take aka ce Allah ya yanko da wani yanki na sama, a wata riwaya ta faɗa mishi kan shi ya wace. Shikenan Allah ya gaggautar da rayuwar shi zuwa wuta. Wasu malamai suka ce a'a, kan dai manzanci ne da manzan Allah ya isar, yayi bayanin samuwar Allah da kadaituwar Allah da manzancin shi da kuma bayanin Alkur'ani. Shi Annadir ibn al-Haris ya ce duk bai yadda ba. Manzo Allah ya ce wannan abin da na faɗa gaskiya ne. Sai yayi wannan addu'a ce, "Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir." Sai yayi wannan addu'a din. To shine Alqur'ani ki bamu labari, sa'ala sa'ilun bi azabin waqi. Duk da ana ganin akwai sabanin asbabun nuzul na wannan aya din, to shine, amma dai wanda abu ya faru da shi ko da wani dalili ne, shine Annadir ibn al-Harithi shine, ina fatan an fahimta. To shine sai Allah subhanahu wataala ya ce mai tambaya ko mai roƙo yayi roƙo bi azabin da ai bi nuzuli azabin kenan, yayi roƙon saukar azaba waqi'in lil kafirin, wadda take afkan makafurai, laysa lahu dafi'un, wadda wannan azaba ba ta da mai tunkuɗe ta, ko kuma bai da mai tunkuɗe mai wannan azabar da ya kira ma kanshi, domin tsuntsun da ya kirawo ruwa lalle sai ruwa sun doke shi. To shine ma'ana min Allah, kuma wannan azaba za ta sauko ne daga wajen Allah zil ma'ariji, wanda yake ubangijin mahayai, mahayai liftas waɗanda mala'iku ke hawa, ai masa'idal mala'ikati ko masa'idil mala'ikati, watan mahayai na mala'iku, wa hiya samawatu, su ne sammai. Ta'rujul mala'ikatu bitta'i wal ya'i, ko dai ya'rujul mala'ikatu ko ta'rujul mala'ikatu, shine bitta'i wal ya'i. Wal mala'iku suna hawa, war ruhu hadda Jibrilu. Kaga wannan atful ammi, atful khassi alal ammi kenan. Shi Jibrilu bai cikin mala'iku, amma sai aka ware shi da ambato, aka ce ta'arujul mala'ikatu war ruhu. Sai ka ce mutane sun taru hadda sarki. A sarki aljani ne? Ai mutum ne, amma babba ne shi. Sai ka ce mutane sun taru hadda sarki ko hadda alhaji wani ko hadda malam wani. A to malam wani mala'ika ne? Ai mutum ne. To amma sai ka ce mutane sun taru hadda malam wani. Kaga wannan ka girmama shi malam wani, shi ake ce ma atful khasi alal ammi kenan. Da haka ta'arujul mala'ikatu, mala'iku suna hawa, war ruhu hadda Jibrilu, ilaihi zuwa ga matsayarsu inda Allah ya musu mahalli a sama, ba wai zuwa ga inda Allah yake a sama ba, a'a, zuwa ga mahallin da Allah ya yi musu umarni da su hau, shine ila mahabbati amrihi, zuwa masaukar al'amarin shi inda suke ɗauko wahayi zuwa ga manzanni. Fi yaumin, a cikin wani yini, kana miqdaru, shine fi yaumin, ranar alkiyama, kana miqdaruhu, gwargwadon tsawon wannan yini, 50,000 sanatin, shekara 50,000 ne. Yini ɗaya ne amma ya kai shekara 50,000 na duniya. Yini ɗaya ne amma ya kai shekara 50,000 na lahira. Bin na duniya, bin nisbati ila kafiri, in an danganta shi da kafiri. Ka san in ka ga dare ya yi tsawo to cikin bakin ciki ake, haka ne ko galiban? Amma in ana cikin farin ciki za a ga har gari ya har asuba ta yi, ba amma san asuba gari. Amma duk kaga mutum ya ce ya mutsu dare gari ya waye, cikin matsala yake ai. Ina fata an fahimta. To shine don haka shi yin filin alkiyama saboda matsala ne ga kafuri, sai kafuri ya gan shi ya kai nisan shekara 50,000, kamar ya yi shekara 50,000. Shine fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sanatin, shekara 50,000 ne gwargwadon shi, bin nisbati, in an kwatanta shi, ilal kafiri, ga kafiri, lima yalqa fihi, saboda abin da kafirin yake gamuwa da shi, min ash-shada'id, na tsanance tsanance. Wa amma al-mu'minu, amma shi mumini, fa yakunu alayhi akhaffa min salatin maktubatin. Shi ne alkiyama ga mumini bai wuce gwargwadon ka yi sallah raka'a biyu ta farilla ba, kamar sallah asuba. Minti nawa? Ko daga alarammomi masu jan dogo sura, minti 5 ko minti raka'a biyu minti 10. To a bata 10. Ai ban tunanin raka'a biyu kai irin sallar mu ta yanzu. Allah dai ya karɓa, Allah ya karɓa, Allah ya karɓa, Allah ya yafe mana. To shi mumini a haƙƙin shi Yinin alkiyama dudu bai wuce gwargwadon ayi sallar farilla, wato raka'a biyu na sallar farilla ba, ya ma fi haka nan sauƙi. Yusalliya fi dunya kama ja'a fil hadisi, kama yadda ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fasbir sabran jamila, ya Rasulullah, kai haƙuri, kai haƙuri. Fasbir, kai haƙuri, sabran, haƙuri, jamilan, kyakkyawa, kai haƙuri. Allah ne ke ƙara lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce fasbir, kai haƙuri. Hadha qabla an yu'mara bil qitali, cewa manzon Allah yayi haƙuri ya ƙyale kafurai kamin umurni da ayi yaƙi ne. Kai haƙuri, sabran, haƙuri, jamilan, kyakkyawa, ay la jaza'a fihi, haƙurin da babu raki a cikin shi, babu zuƙuwa. Innahum, lalle su kafurai, ya rauna suna na. To alhamdulillah, ana nuna min lokaci ya, za mu tsaya a nan. Za mu tsaya a wurin fasbir sabran jamila da mu tashi akan insha Allah. Abin da muka karanta daidai, Allah ya karɓa muna, wanda muka yi kuskure ya yafe mana, ya fahimtar da mu daidai, ba mu ikon gyarawa. Alfamu sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi da alqur'ani. Allah ya ba mu alkhairin duniya da lahira, ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Marasa lafiyan mu gida da asibiti, na tsaye na kwance, maza da mata, yara da manya, na birnin da na al'ummar na sallallahu musulmi, duk inda suke ba su da lafiya, Allah ba su lafiya. Mu kuma Allah ya kare mu da lafiya za ta amfani mu duniya da lahira. Alfama annabi sallallahu da alqur'ani. Iyalan Alai Sani mai bulawa sun kawo ruwa kamar yadda suka saba. Muna roƙon Allah ya jikan Alai Sani ya gafarta mishi, Allah ya jikan Abubakar ya gafarta mishi, Allah ya albarkaci sauran rayuwar waɗanda ke raye da namu baki ɗaya. Alfama annabi sallallahu da alqur'ani. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq, nasir al-haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.